To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah. A jama'a, na ɗan fito ne zan yi ɗan takaitaccen jawabi guda kamar part 1, part 2, part 3, minti uku uku sau uku. Da farko muna godiya matuƙa da gaske ga waɗanda suka samu halartar taron da aka yi na ba da kyaututtuka na Jagaba, da kuma waɗanda ma suka ji abin bai musu daɗi ba, duka muna ba su haƙuri. Amma dai ina so ku sani cewa ko me za ka yi, ka yi shi don Allah, kuma ka tsaya ka yi abin da ka san cewa ko a gaban Allah za ka iya fidda kanka. Sau da yawa wasu suna yin abu bisa rashin sani, wasu kuma sun sani. To, wanda ya zage ni bisa rashin sani na yafe masa, amma wanda ya zage ni bisa sani shi kuma wannan gaskiya ban yafe masa ba. Amma zan sanar da shi wani abu guda ɗaya. Da farko ina so mutane su sani cewa alƙalan wannan gasar suna da yawa kuma mataki mataki ne. Kuma gaskiya ne mu muna daga cikin waɗanda suka yi judging. Amma mutane duk sun manta da ƙa'idodi da sharaɗai da aka saka. Kuma mu 'yan adam ne, za mu iya daidai, za mu iya kuskure. Amma ina so ku sani yaran ofis ɗin Aminu S. Bono sama da guda huɗu ko biyar sun shiga cikin wannan gasar, amma babu wanda ya ci. Yaran Rarara wanda ya yi kiɗan waƙar Jagaba shine gaban ma ya shiga cikin gasar amma bai ci ba. 'Yan tatin tatin ɗin duk da suke cikin gasar da suka shiga babu wanda ta ci ko ɗaya ko ya ci ko ɗaya. Kama da irin su Rashida Mai Sa'a, irin su Aliji, irin su Maryam Keke, irin su gasu nan da yawa sun shiga gasar. 'Yan tatin tatin 'yan cikin ofis ɗin Dauda Rarara ɗin amma ba su ci ba. Wannan shi yake tabbatar maka da cewa ba mu da alaƙa ta kusa ko ta nesa ga waɗanda suka ci, illa alaƙa ta zumunci, wataƙila kuma mun san juna a wasu wuraren. A cikin waɗanda suka ci gasar nan akwai wanda ban taɓa ganinsa ba sai a gurin taron nan, sai da aka yi min iso introducing ɗinsa. Sannan na so ku sani ita wannan gasa gabaki ɗaya da aka yi ta da kowa ya zo ya shiga, ya kamata kowa ya sa a ransa cewa zan iya ci, zan iya faɗuwa, saboda gasa ce da mutane da yawa suka shiga, kuma a ciki aka ce mutum uku, uku, bakwai, bakwai su za su ci. To me kake tunani cewa idan aka sa a ranka cewa kowa zai ci wannan gasa, me kake tunani? Kaga ta tashi daga gasa ta zama kawai a tara jama'a a yi empowering ɗinsu. Yawwa. To, saboda haka ita wannan gasa an yi ta kuma wanda ya samu ya samu. Amma ina so ku sani, magana aka yi ta a ɓangaren abin da ya shafi TikTok ta viewers da likes. Sai muka kalla akwai mutanen da suke da viewers ba su da likes. Sai muka ga wanne a ciki ya fi wuyar samu a cikin abin da ya shafi harkar TikTok. Sai muka ga views yana da sauƙin samu akan likes. Sai muka ɗauko likes sai muka yi amfani da shi. A zahirin gaskiya akwai waɗanda ba mu ga videos ɗinsu ba ma, musamman a waɗanda suka yi category na bidiyo sai daga baya. Akwai wanda kuma sun yi category na bidiyo amma su suna ɗaukar su a matsayin sun yi abin da ya shafi TikTok ne. Kaga duk wannan misunderstanding aka samu tsakanin shi da kuma mu. Sannan abu na biyu shine duk lokacin da muka zo muka tara mutanen da suka cancanta kamar guda 20, kuma muna so mu cire 10, kuma 20 ɗin nan sun cancanta. Mun yi, mun yi, mun yi mu cire 10 mun kasa cirewa. To abin da muka yi amfani da shi sai muka riƙa amfani da ƙuri'a. Za mu saka takardu, mu saka suna, ɗaya mu sa masa yes, ɗaya mu sa masa no. Kowa sai mu ce ya ɗauka a cikin mu, mu alƙalan nan mu wajen bakwai. A haka muka riƙa tantancewa sai mu ga wanda ya fi vote, sai mu ce to wannan ba zaɓin mu ba ne, shi Allah ya zaɓa. Videos da yawa, da yawa ta haka suka fita. Irin bidiyoyin wasu, akwai wasu 'yan Jos, akwai 'yan Kaduna irin su Fabulous da sauransu. A haka bidiyoyinsu ya fita. To, wannan tsarin da muka ɗauka na zaɓin Allah mutane ba su san shi ba, amma kuma mu yanzu mun gaya musu. Saboda dolen dolen mu abin da aka ba mu shine sai mun fitar da guda 10. Kuma muna da guda 30 da dukkaninsu sun cancanci shigowa guda 10 nan. Dukkaninsu. Ƙarshe me muka yi? Kawai za mu rufe ido mu zo mu yi zaɓe, mu rubuta yes or no kawai mu ɗauka saboda babu yadda za mu yi.
Ko bal ce aka yi ta ta kace me ta kace me ana jefa kwandala. Kuma wanda aka jefa kwandala ta nuna ne ko ta nuna ka, sai ka ce kai ba a cinye ka ba. Kaka Allah ne bai zaɓe ka ba. Wannan fa arna ma kenan, ballanta na mu musulmai. Dangane da wasu da suka riƙa zagin mu, suka riƙa sharri akan yadda aka gudanar da abin da shi yadda Dauda Rarara yi, to a bidiyo na na gaba zan muku bayanin wato rawar ganin da bawan Allah nan ya yi, saboda ya ga cewa an kyautata ko kaka, duk da ya gaya mana cewa ko me muka sai an zage mu. To a part 3 zan gaya muku wannan. Na gode. Assalamu alaikum. Part 3. Dauda Kahutu Rarara farko da ya sa gasan nan cewa ya yi mutum 10 a TikTok, 10 a bidiyo. Yawan mutanen da suka ƙaru ya sa aka ce to a ƙara mutum 90 90, tun daga 10 can ga 10 nan, 100 100 kenan. 90 90 ɗin nan da aka ƙara su, kun san nawa ne kuɗinsu da aka bayar? Naira miliyan 18. Naira miliyan 18 ya ɗauko a aljihunsa, a aljihunsa, a aljihunsa ya ba da. Haka aka kawo min naira miliyan 18. Na riƙa bi ɗaki bayan ɗaki, ni da 'yan kwamitin gabaki ɗayanmu, muna tashin mutum daga bacci a envelope mu rubuta sunansa mu bashi kuɗin shi. Wasu kuma sai da safe suka karɓa. Dauda Rarara da zai yi wannan abu sai ya ga akwai 'yan jagaliya, 'yan ƙwacen waya, 'yan iska, 'yan waye na Katsina. Za ku yi mamaki. Me yasa da aka yi wannan taron aka gama ba wanda aka ƙwace wa waya, ba wacce aka tare, ba wanda aka daka, ba wanda aka razana? 'Yan sandan dududu da suke gurin taron nan ba su fi guda 10 ba. Mutanen da suke gurin taron nan sun kusa 1000. Amma ku yi wannan nazarin, me isa ba wanda aka tsorata, ba wanda aka razana? Kun yi wannan tunanin? To in ba ku yi ba, bari ku ji abin da ya faru. Ni Dauda Kahutu Rarara, Chairman President ya kira Baban Chinedu ya ce a tara masa duk 'yan iskan da suke Katsina, zai yi musu empowerment. Aka tara su. Bayan kun gama shiga, sai za ku ga wasu mutane suna shigowa suna hawa sama can baya. To su 500, 200 aka ce mu tara, amma sai da suka kai 500. Duk wani ɗan iskan Katsina mai ƙwacen waya yana cikin wannan 500 ɗin. Muka tara su guri ɗaya, muka hana shi shan sigari da shan wiwi, muka zaunar da su. Ba a bar su sun fita ba sai da duk kuka fita. Kowa ya shiga mota aka kawo shi, aka dawo aka kawo shi. Sannan Dauda ya raba musu dubu goma goma, 20,000 20,000 saboda ku, don wannan challenge ɗin ya zauna lafiya. Iya su sai da muka ƙara kashi ya kai naira miliyan 4 zuwa 5. Saboda kawai ku, ku shigo gurin lafiya, ku tafi lafiya. An yi haka ko ba a yi haka ba? Ku jira ni a part 2, a part 4. Yau, assalamu alaikum. Part 4 kuma na ƙarshe. Ina so zan yi magana ne akan challenge da aka yi a baya. 100,000 ɗin da aka ba wa waɗanda ake tunanin an yi ne don a kyautata. Kada ku manta, a wasu challenge ɗin fa su ne kuɗin challenge ɗin na ɗaya ma ko na biyu. Irin wannan runners up ɗin, akwai yaran da suka yi rashin kunya, suka yi maganganu, suka je wani challenge ɗin an ba su, amma ba su yi magana ba. To ni na ganin kamar wani yana da personal abu ne. In wani damuwarsa bai ci ba, wani kuma yana da personal abu. Musamman wasu 'yan mata da na gani. Ba na son na yi magana a kansu saboda kamar sun yi kaɗan a yi magana a kansu. Amma mai cewa na fi ƙarfin 100,000, ni ma ina ba da ita. Ita ce fa da ban zo kanta ba. Ina ɗakunan wasu, ta kirawo ni, ta ce da ni, ni fa sammako zan yi da asuba, tana jiran 100,000 nan.
Kuma ita take cewa wai ta fi ƙarfin 100,000 tana ba da ita. Magani a ƙasa. In an fi ƙarfin 100,000, ha. I'm sorry. To ba ta fi ƙarfin 100,000 ba. Wanda ta fi ƙarfin 100,000 ba ta karɓi tamu ba. Sai ta ce ku je na ban muku, ba zan bayar ba. Ko kuma su ce ku je kai na bar muku ba zan karɓa ba. To ba a fi ƙarfin 100,000 ba. To kuma ina so mutane su sani, duk wanda ya yi alƙalanci, ya yi adalci, ya yi gaskiya, ya bi hanyoyi wanda aka shimfiɗa na alƙalanci, in yayi daidai yana da lada. Haka in yayi kuskure nan ma yana da lada. Matuƙar bai sa son zuciya da wani abu a ransa ba. To ni kuma na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, alƙalan da suka yi alƙalancin nan ba su sa son zuciya ba. Wani abu da ya